قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da azumin yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai muka gani, wannan sura kunshe da abubuwa da dama da za su shafi rayuwarmu mu musulmi. A nan hukuncin nan wanda aka ambata, wanda aka yi shi a darasin jiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya umurce shi ya auri wato sakakken matar wato yaronsa. Abin ya yi mishi nauyi. To amma Allah ne ya umurce shi, ba makawa ya aikata abin da Allah ya gaya masa. Mun ce Aisha tana alfahari da cewa ita ce kadai matan da manzo Allah yana tare da ita, wa Jibril ya zo ya same shi ya kawo masa wahayi. Tana alfahari da wannan. Ita kuma kullum tana alfahari da cewa sauran matan iyayensu da danginsu ne da ƴan uwansu ne suka aurar musu, suka aurar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ita Ubangiji maɗaukakin sarki ne ya aurar da ita ga annabinsa tun sama da sammai. Wato wannan babban daraja ce da Allah ya bata. To a can sai Allah ya ci gaba da ya bayyana mana wato abin da wato matsayin su annabawa da manzanni. Ya ce, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawna. Sani yanayin waɗanda suna isar da saƙonnin Allah, annabawa da ya aiko su don sadar da saƙonninsa ga bayinsa. Wa yakhshawna, kuma suna jin tsoron Ubangiji cikin wannan lamari, Domin babu waɗanda sun kai annabawa da manzanni tsoro sai dai mala'iku. Mala'iku ma dai su ma wato lalle su kam tun da Allah Ubangiji ya halicce su bai ba su zaɓi ba, wato babu banda biyayya ba su da wani abu. Amma cikin waɗanda Allah ba su ikon zaɓi tsakanin mai kyau da mara kyau kan ba wanda ya kai annabawa da manzanni. Su kuma annabawa da manzanni ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin su batun jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne na ce annabawa su ne waɗanda Allah ya shirya su don su isar da saƙonninsa ga bayinsa, kuma suna jin tsoronsa, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai ya isa mai ba da nasara ga wanda ya riƙe shi, shine wa kafa billahi hasiba. Hasiban ay nasiran wa mu'inan.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kasance uba ne ga kowanne da ke mazajen ku. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne, annabi ne na Allah, manzo ne na Allah. Wato bai kasance uba na Zaid bin Harisa ko kuma uban wani mutum ba. Wannan abin da aka faɗa al'ada ce ta zamanin jahiliya, kuma Allah ya rushe ta kamar yadda ya rushe al'adunsu duka da ababen da suke na ibada da sauransu ya rushe. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda bai kasance uban kowa daga cikin mazajen ku ba, manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wa khatiman nabiyyin, shine cikamakin annabawa duka. Allah ya aiko shi ƙarshen annabawa. Muna gani dai tun daga annabi ya zo har zuwa yanzu dai ba wani annabin da ya zo, sai dai annabawan shiri. Annabawan shiri kam ana samun su. Kaga wajen, wato wajen Protestant an fara samun irin waɗannan annabawa. Kowane shekara za a samu wani sabon annabi da zai fita da irin ra'ayin kansa. Su ma Catholic sun tsaya dai akan dai Annabi Isa alaihi salam shine annabi. Ko da shike ma'anar annabci tsakanin mu musulmi da su daban-daban ne. Mu a gunmu annabi wani mutum ne Allah ya halicce shi tsarkakakke, baya aikata zunubi, baya ƙarya, baya yaudara, baya kaza, baya kaza, duk abin da bai da kyau ba tare da shi. Amma in ka karanta Bible ko Old Testament ɗin ko kuma sabon, za ka samu annabawan ana ce sun yi kaza, sun yi kaza, har ma abin har tun da an ta kai har wani annabi ba ya yi ma kokowa da ubangijinsa, kamar yadda suna faɗa game da Yaƙub, sai ya ce to ya ba shi sunan Isra'il saboda ƙarfinsa. To irin waɗannan abubuwa mu musulmi ba mu da su, kuma musulunci baya cikin waɗannan abubuwa. Allah dai ya kiyaye mu. To, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Lalle Allah Ubangiji ya kasance shi masani ne ga dukkan abin da yana faruwa, wato masani ne ga dukkan komai.
يا
Hakika dai manzo Allah shine sallallahu shine gaban mutane cikin wannan abu. Don shi ya tsaida annabcin shi, ya isar da saƙon ubangijin shi, addinin shi ya yaɗu a dukkan sasannin duniya, gabas da yamma zuwa ƙarshen duniya. Kuma dukkan, wato duk iri iri na 'yan adam za ka samu a cikin wannan addini. Shi ne Ubangiji yana ce, ya qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo ne daga Allah zuwa gare ku dukkan ku gaba ɗaya. Wato ba a keɓe wasu daban ba, a duk kowa da kowa suna wato abun kira ne gare shi, suna cikin al'ummarsa.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya buga misali, ya ce misali na da annabawa kamar mutum ya gina gida sosai, sai wurin tubali ɗaya kurun bai rufe ba. Kowa zai ga gidan nan, a gidan nan inda wannan wuri an rufe kam ai ba irin shi. Ana cikin wannan tukun Allah ya aiko ni, ni ne tubalin nan da aka faɗa, Allah ya rufe da ni wato abin da ya saura na annabci da annabawa gabaki ɗaya.
Da musulmi suna yin abubuwa haka, da mun shirya wani sallah na tubali, kamar yadda wasu komai a ce sallan kaza, sallan kaza, kun sani dai, amma musulmi suna bin annabi ne, ba sa ƙara wani abu daga kansu. Wato shine manzo Allah cikin hadisin Abu Hurairah yana ce, inna mathali wa mathalul anbiya, misali na sauran annabawa da suka riga ni, ka mathali rajulin bana baitan, kamar mutum ya gina gida mai kyau, fa ahsanaha, ya kyautata gyaran wannan gida, kuma ya yi mata ado da komai da komai, illa mawdi'a labinatin min zawiyatin min zawaya, sai dai wurin tubali ɗaya a wani gefe a cikin gidan wanda ba rufe ba. Faja'ala an-nasu yatufuna wa yajibu bina, mutane suna zagaya suna kewaye wannan gini, su ce kai, gini nan yayi kyau, da ba domin wannan wurin da ba rufe ba. To, ala wudi'at hahuna labina, me yasa ba za a sa wani tubali a wannan wuri a rufe shi sosai ba, saboda gini ya cika? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ne tubalin da ake so a ajiye a nan, ni ne Allah Ubangiji ya aiko ni, na cika duk abin da wato annabawa ba su gama ba, na gama shi, bayana babu wani annabi har kiyama. Kuma haka ɗin gaskiya ne. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda Allah ya ba ku imani, ya ku mu'minai, ku tuna, ku saurari umarnin Ubangijinku. Uzkurullaha, ku ambaci Allah, dhikran kathira, ambato mai yawa, dare da rana, kada harshen ku ya bushe. Ku ambato Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya can ya gabata, Abu Darda ya cikin hadisi sai yana ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min i'ta'i al-warqi wa al-zahab wal warq wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Suka ce masa, bala ya Rasulullah, ka gaya mana wannan abu da ya fi, wato mafi ɗaukaka cikin ayyukanmu nan. Ya ce, zikrullah, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu uzkurullah dhikran kasira. Wani mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin hadisin nan na Amr ibn Qais, ya ce wani mutum, wato ya ce na ji Abdullah bin Busr yana cewa wani balarabin ƙauye ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce, ya manzon Allah, da mutum ya fi alheri, wato ya fi daraja, ya fi yawan lada gobe a lahira? Qala man tala umruhu, mutumin da Allah ya bashi tsawon rai, wa hassana amalahu, kuma ya bashi kyakkyawan aiki, wato ya raya shi cikin aiki mai kyau na ibada. Wa qala al-akhar, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam kathurat alayya أو كثرت علي فأمرني بأمر أتشبث به. Ka umurce ni da wani abu da zan riƙe. Wato mutum biyun nan duk sun yi tambaya. Shi wancan da ya zo da ƙauye ya tambaya, sai annabi ya ce masa, mutumin da Allah ya bashi tsawon rai kuma ya bashi kyakkyawan aiki, shi ya fi daraja a wurin Allah gobe a lahira. Sai wanda yana zaune tare da annabi wai ya manzo Allah, shari'o'in addinin musulunci sun yi min yawa, ka kwatanta min wani abu da zan riƙe in zauna a kansa. Ya ce masa, to harshen ka kar ya bushe daga ambaton Allah, kullum kana ambaton Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alazim, ya Allah, ya Hannan, ya Mannan, ya zal jalali wal ikram. Zuwa ƙarshe duk waɗannan kalmomi ambato ne waɗanda zaka dawama a kansu. Amma duk abin da ya shafi tauhidi, shi ya fi girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, haka manzo Allah ya ce. Mafi abin da na faɗa da annabawa can gabani na suka faɗa shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kullum yana addu'a, yana ce, Allahumma ij'alni u'zimu shukrak, ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin waɗanda suna girmama wato godiya gare ka, wato ka maida ni ina maka godiya, wa attabi'u nasihatak, kuma ka sa ni na bi wato nasihar ka, na bi littafin ka da ka saukar, wa ukthiru zikrak, kuma ka taimake ni in yawaita maka ambato, wato zikiri.
Wa ahfazu wasiyatak, kuma in kiyaye shari'arka, in kiyaye abin da ka ce wato kar na bari na yi shi. Wayannan abubuwa duka ya kamata musulmi ya kula da su, ya san alherin da yake cikin. Ya ayyuhal ladzina amanu udhkurullaha dhikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kuma ku yi mishi tasbihi cewa subhanallah, subhanallah, ko kuma ka ƙara subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali azim. Ka yawaita ko ka takaita, ka faɗi waɗannan kalmomi wato safiya da yamma, shi ma ambato ne. Huwa alladhi yusalli alaikum, shine mai ni'imtar muku, wato mai muku ni'ima, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa kuma suna muku addu'a. Shi Allah yana muku rahama, mala'ikunsa suna muku addu'a, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda ya fice ku daga dufan kafirci da sabo zuwa hasken biyayya da ta'a da kuma imani. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah Ubangiji ya kasance mai yawan jin kai ne ga mu'minai, mai rahamtar da su.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Wato gaisuwa da ake musu ranar da za su sadu da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine kalmar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wato gaisuwa da ake musu shine gaisuwa na su shiga aljanna, salamun salamun. Wa adda lahum ajran karima, kuma ya sanya musu, ya shirya musu a cikin aljanna lada mai girma, lada mai kyau.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya kai annabi, ka sani hakika mu ne mun aiko ka don ka zamo shaida, mai yi wa mutane albishiri, wa nadiran, kuma kai mai gargaɗi. Mun aiko ka ka zama shaida kan al'ummarka. Gobe a lahira dukkan annabawa za Allah zai tsaida su ya tambayi al'ummarsu. To kafirai sai su ce ba mu gansu ba, ba su zo gumu ba. Haka dai ƙarshe za a nemi al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ba da shaida cewa duk abin da aka faɗan nan ba haka ba ne, waɗannan annaba sun je sun idar da saƙonka ya Ubangiji, kuma su ne suka ƙi. To sai su ce to ku wa zai ba ku, wa zai yi shaida a kanku cewa ku mutanen kirki ne? Annabi shine zai zo ya ba da shaida kan al'ummarsa. Allah ya aiko ka mai ba da shaida ga al'ummarka, mai yi musu bushara ga muminai, mai gargaɗi ga waɗanda ba su yi imani ba don su yi imani.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Kana kuma mai kira zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa da'iyan ila Allah bi iznihi, da izininsa, wato kana mai kira zuwa Allah da taimakonsa da kuma yardarsa, wa sirajan munira, kuma kai wato fitila ne mai haskakawa, kai haske ne mai haskakawa mutane.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Kuma ka yi wa muminai bushara cewa wato su muminai ɗin nan suna da falala babba a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, suna da daraja, suna da lada mai ɗimbin yawa.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
Kada ka bi ra'ayin kafirai ko kuma munafukai, wato kar ka biya tasu, kar ka damu da su, kar su dame ka. Wada azahum, kuma ka manta da cutar da cutarwa da suke maka, rashin ladabi da sharri da suka kulla maka, duk suke kulla maka duk ka rabu da shi. Wa tawakkal ala Allah, ka riƙe Allah shi kadai, ka riƙe shi, shi zai kiyaye ka. Wa kafa billahi wakila. Shine malamai sun ce idan wani abu ya dame ka, ko wani maki ya dame ka, ko wani ya sa ka gabanka, ya sa ka gabansa, ka samu wani wuri ka keɓe kanka a wuri, ka ce ya Ubangiji, ni bawanka ne da'ifi, bani da hau, bani da dabara, bani da ƙarfi, bani da iko, ina roƙonka bayinka da suka sani gaba, ko kuma bawanka da ya sani gaba ɗin nan, ya Allah ka shiga tsakanina da shi. Ya Ubangiji, na nemi wannan taimako da gare ka kai kaɗai, bana buƙatar ta gun wani. To Allah Ubangiji zai biya buƙatar ka, za ka samu nasara. Saboda haka kaga kullum wato waɗanda Allah ya ba su da kamar annabi, duk lokacin da wani abu ya dame shi sai ka gan shi ya tashi ya raka'a biyu ya addu'a. Idza hazzabahu amrun fazi'a ila salati. In wani abu ya dame shi Sai ka ga ya koma wurin sallah, domin sallah ɗin nan in ka shiga cikin ta, ka shiga halwa, ba magana, ba gaisuwa, ba hira da kowa, tsakaninka da Allah ne. To an ɗauke ta inda za ka yi sallar nan, ka ɗauke ta, ka ɗauki ka masallaci ne gare ka, kuma ka fuskanci wato halarar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Nan kana roƙonsa, to insha Allah zai biya buƙatarka. Haka manzo Allah yana yi in wani abu ya same shi ko wani abu ya dame shi. Game da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wahab ibn Munabbih ya ce Allah Ubangiji ya yi wahayi ga wani annabi daga cikin annabawan Bani Isra'ila, ana ce masa Sha'ya. Sha'ya wato sananne ne, annabi ne. Ya ce masa, ka tsaya cikin al'ummarka Bani Isra'il, kuma ni zan daidaita harshenka, za ka yi musu magana da wahayina, amma ka gaya musu ina aiko da wani annabi wanda bai taɓa yin karatu ba, amma duk abin da makaranta suka sani ya fi su saninsa, marubuta abin da suna rubuta duk ya fi su sanin shi, kuma ya fi su gwaninta a ciki. Wannan annabi zan aiko shi ne, wato shi ba mai faɗin yasasshen magana ko kuma ya faɗi wasu maganganun banza ba, kuma ba shi da taurin zuciya ko kuma taurin hali, yana mai yin kai da rahama, kuma ba mai yin ihun banza a kasuwanni ko kuma cikin mutane ba. Kuma in ka ya wuce kusa da fitila, irin fitilan da aka yi na da na kendal wanda ba a rufe shi ba, harkarsa ba za ta kashe shi ba. Wannan fitila ba zai mutu saboda shi ya biya ta wurin shi, saboda natsuwa da tafiya da hankali. Wato in ya tafi akan ciyayi, to ba za ka ji muryar wa'annan ciyayi ba. Wannan annabi zan aiko shi saboda yi wa mutane bushara, ya tsoratar da kafirai, kuma ya ce kuma baya faɗin kalmomin banza. Zan buɗe da shi idanu wato rufaffu da kuma kunnuwa rufaffu har wa yau. Wato zan buɗe da shi idanun makafi da kunnuwan kurame, wa quluban gulfata, kuma zan buɗe da shi zukata rufaffu na kafirai. Usaddiduhu, kuma zan taimaka mishi a cikin dukkan wani lamari madaidaici, zan taimake shi a kan shi ya aikata shi har mutane su gane. Wa abu lahu kulla khuluqin karim, kuma duk wani wata ɗabi'a kyakkyawa zan bashi ita kyauta. Wa aj'alu sakinata libasa, zan sanya natsuwa ita ce tufafin shi. Wal bir shi'ara, alheri kuma shine al'adarsa. Wa taqwa dhamira, tsoron Allah ko shine zuciyarsa. Wal hikma mantiqa, hikma ko ita ce zancensa. Wasidqa wal wafa'a tabi'ata, sadiƙanci da kuma cika alkawari ita ce ɗabi'arsa. Wal afwa wal ma'rufa khuluqa, wato afwa ga mutane da kuma ba da kyauta shine ɗabi'arsa ko kuma halittansa. Kuma gaskiya shine, wato zan sanya gaskiya zama shine shari'arsa. Wal adl sirata, kuma adalci cikin hukunci shine tarihi ko kuma shine hanyar shi na yin hukunci tsakanin mutane. Wal huda imama, kuma zan sanya shari'a ita kanta ce limaminsa, yana da wato komai nasa shari'a ne. Wal islam millata, musulunci shine addininsa. Wa Ahmadu isma, Ahmadu shine sunansa. Wa ahdi bihi ba'da dalala, zan shiryar da shi bayan bata. Wa u'allimu bihi ba'da jahala, zan koyar da ilimi da shi bayan jahilci. Wa arfa'u bihi ba'da al-khamala, zan daga ɗaukaka waɗanda suka bi shi bayan ƙasƙancin da suka rayu a cikin ta da can kafin shi ya zo. Wa u'arrifu bihi ba'da nakira, zan shahara shi har mutane duka su san shi bayan rashin sani. Wa ukthiru bihi illa, abu kaɗan zan yawaita shi da albarkarsa. Wa ughni bihi ba'da al'aila, zan wadatar da shi bayan talauci. Wa ajma' bihi ba'da al-furqa, zan haɗa kawunan mutane da shi bayan rarrabuwa. Wa u'allifu bihi baina umamin mutafarriqa, zan haɗa da shi al'ummu daban-daban. Wa qulubun mukhtalifa, zan daidaita tsakanin zukata waɗanda sun bambanta saboda yawan saɓani. Wa ahwa mutashattita, da kuma son zuciya waɗanda suna wato son zuciya daban-daban. Wa astanqidhu bihi fi'aman minan nas, kuma ina tsirar da shi wasu mutane kaskantattu ƙanana ba su daraja a cikin mutane. Minan nasi Azim min halaka, kuma zan tsirar da su daga halaka. Wa aj'al ummata khayra ummatin ukhrijat lin-nas, zan sanya al'ummarsa ita ce mafificiyar al'umma da aka taba fito da ita ga mutane. Suna ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna foro da umarni na Allah, suna hani daga abin da Allah hana. Muwahhidina, suna tauhidi. Mu'minina, suna imani. Mukhlisina, suna kyautata imaninsu. Musaddiqina, suna gaskata duk abin da Allah ya zo musu. Bima ja'at bihi rusuli, duk abin da manzannina sun zo da shi suna gaskata shi. Ulhimuhum, ina musu ilhamar التسبيح والتحميد, wato tasbihi subhanallah subhanallah, والتحميد alhamdulillah alhamdulillah, والثناء shi yabo ko ne iri, والتكبير da kuma kabbara, والتوحيد da tauhidi, fi masajidihim, a cikin masallatansu, wa majalihim, wuraren zamansu, wa madajihim, makwanciyarsu, wa munqalabahum, kuma wurin dawowarsu, wa maswan, wurin zamansu. Yusalluna li, suna mini suna yin sallah gare ni a tsaye, wa qu'udan, suna zaune, wa yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi saboda Allah, sufufan wa zuhufan, jama'a da yawa masu ɗimbin yawa. Yakhrujuna min diyarihim, suna fita da gidajensu saboda neman wato yarda na yardan Allah. Yutahhiruna alwujuha wal atrafa, suna alwala, suna tsarkake fuskoki da gaɓaɓu. Wa yashudduna thiyaba fil ansafi, kuma suna sa wato wanduna ko kuma suna ɗaure ɗamara na ƙara wato sitirce kansu. Qurbanuhum dima'uhum, abinda suke sadaka da shi jinin kansu lokacin da suna fita yaƙi. Wa anajiluhum fi sudurihim, qur'anin su kuwa littafin da suke karantawa sun haddace shi a ransu. Kowa in ya tashi karanta yin sallah sai ya karanta Fatiha. Fatiha ko Alqur'ani, ko baka haddace Alqur'ani duka ba, ka haddace wani abu a cikin Alqur'ani, ko yana da tsananin muhimmanci, shi ita ce Fatiha. Ruhbanun bil da dare sai kamar monks, waɗanda monks da ba sa bacci cikin dare kuma suna zaune suna ibada, wato ba sa bacci cikin dare, da rana kuma wato dukan kowanne su suna kamar zakuna saboda yaƙi da suke yi. Wa aj'alu fi ahli baitihi, ina sanya cikin alayensa da zuriyarsa da kuma 'ya'yansa, as-sabiqina was-siddiqina, sanya sabiqai da siddiqai da shuhada da salihai cikin su. Ummatu min ba'dihi yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, al'umma bayan sama suna wato shiryarwa da gaskiya kuma suna adalci cikin hukunci. Wa izzu man nasara, duk wanda ya taimake su zan ɗaukaka shi. Wa u'ayyidu man da'a lahum, duk mutumin da ya yi kira zuwa gare su zan taimake shi. Wa aj'alu da'irata su'i ala man khalafahum, zan sanya dukkan da'irar mummunan abu, wato duk masifa zan saukar akan waɗanda suka saba musu, ko kuma mutumin da ya yi sharri a kansu ko kuma ya afka musu da sharri. Aw arada an yantazi'a shay'an mimma fi aydihim, ko yana so ya karɓe wani abu daga abin da na saka a hannayensu na mulki ko na abin nan. Aj'aluhum waratha li nabiyyin, zan sanya su su zama su magada ne ga annabinsu. Wa da'iya ila rabbihim, su kira zuwa ubangijinsu, suna horo da abin da ina so, suna hani daga abin da ba na so, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna cika alkawari. Zan cika wato da alheri abin da na fara shi da farkonsu. Wannan falala ta ce ina bayarwa wanda ya na yarda da shi a cikin bayina. Wa ana zul fadl azim, kuma ni ne mai babban falala. Wannan labarin cewa inda annabi Isa ya bani Isra'ila inni rasulullahi musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wato wannan yanki daga at-taura ya an ambata mana shi a nan saboda tabbatar mana cewa wato labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin Attaura a irin wannan sifa. Allah zai taimake mu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ubangiji ya kawo wannan aya bayan duk waɗannan abubuwan da ya bayyana game da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da matsayin da ya bashi, ya zo yana bayyana mana wani hukunci daban, abin da ya shafi shari'a na tsakanin mu da mata. Yana ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani, idza nakahtumul mu'minati, in kun yi auren mace mu'mina, wato in kun yi auren mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, kana kun rabu da su, min qabli an tamassuhunna, gabanin shiga wurin su, gabanin taɓa su, to fa ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ku sani ba ku da wata idda a kansu. Baka taɓa ta ka sake ta, ko gobe ta samu miji ta ai ta yi auren ta, ba ruwanka da ita. Famatti'uhunna, kuma wato ku yi musu kyauta, ku ba su wani kyauta da aka ce masa mut'a, ku ba su mut'a wanda aka santa ana ce mata mut'atu talaq, kyautan wato shika ko kuma saki. Wa sarrihuhunna, kuma ku sake su sarahan jamila, shika mai kyau, ba wai na sake ki sau 1000 ba, ko na sake ki sau 70, ko kuma na sake ki yawan wato igiyar ruwan teku da waɗanda wasu jahilai suna yin haka. To ku sake su saki na Allah da Annabi, na sake ki shika ɗaya, kuma ba cikin mutum da ban taɓa ki ba, shikenan ta ba ki ƴancin kanki. In kin samu wanda kike so ki aura, ko gobe ki auren ki, ba ruwanki, don babu idda a kanki. Shine ma'anar dai wato famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. To malamai sun yi magana, shin mutum yana iya sakin mace kafin ya aure ta? Shafi'i yana cewa a'a, wato mace in baka aure ta ba, za ka sake ta. In ka mata saki ma iska ne, wato iskan banza, wato shikan banza ne, ba abin da zai, babu wani tasiri. Wasu malamai ko suka ce a'a, in ya ce matar da zan aure ta gobe sakakkiya ce, to ta saku. Kuma ko kuma duk matar da zan aure ta na sake ta tun ban aure ta ba, to wannan shikan wasu malamai sun ce a haka ne. Wannan shine mazhabar Imam Malik da mazhabar Abu Hanifa da makamantansu. Su kan sun ce eh, shika in an yi shi tun gabanin ɗaura aure, to shikan ta tabbata. Wato kamar ice menene, in na auri wance to ita sakakkiya ce misali. Akwai ta'addi, akwai bid'a a ciki, amma dai shikan ta tabbata. Saboda haka mutum bai kar ya yi wasa da shika. To amma Imam Malik ya sharɗanta kamar yanzu yadda muka faɗa, furtan da muka yi da wance ina aure ta sakakkiya, ba wai wato auren da zai yi gobe, wato wanda na aure ta sakakkiya. To wannan akwai shi, amma dai ba shi ne abin da ake buƙata ba. Ake bukatan ka ce wance da zan aure ta, ko ka kace gobe, ko kace jibi, ko kace da wanda zan aure ta kurum, baka an ta ka ambaci sunanta, to wato ta riga ta saku ko ka aure ta. Wannan abu ne wanda ya tabbata a mazhabar Imam Malik radiyallahu anhu. Amma dai a wato duka dai wasa ne da addini. Sai zamanin manzo Allah, idan mutum ya ce na saki matata, Annabi zai tambaye shi, ka sake ta? Ina sake ta. So nawa? A so ɗaya ya manzo Allah. Sai ya zartas masa. Wani ice shi ya saki matansa wato uku ko huɗu ko biyar, in ya zo ya ce wallahi ya manzo Allah, nufi na tsoratar da ita ne, ba ni nufin wato wannan shika ya kama ni. To sai Annabi ya yarda da wannan. To da aka zo zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi wannan ba. An zo zamanin Sayyidina Umar, mutane su fara samun arziki na yaƙe-yaƙe da sauransu, a suka fara shika ba a lokacin bayan haka. Ko sai ka ji wannan yake ya sake ta sau 70, wannan yake ya sake ta yawan wato abin nan ƙasa, ko kuma ya aure ta yawan ruwa na teku misali. To irin wannan Sayyidina Umar da ya gani ya ce to kun yi wasa da littafin Ubangiji. Duk wanda ya saki matansa sau fiye da uku, to wannan wato duk wanda ya saki matansa ba adadi irin wannan, to zan haramtar masa shi. In ya sake ya aure ta, za a yi shi bulalan, za a yi shi rajmu. In ya taɓa yin aure, tunda ya taɓa yin aure, za a yi shi rajmu. Saboda haka kada ku yi wasa. Sai na Umar ya yi wannan saboda ya hana mutane yin wasa da abin nan. Kuma daga baya limamai sun tabbatar da wannan hukunci. Idan mutum ya gaya wa matan shi Kin na sake ki sau uku, to ta saku uku ɗin. Ko na sake ki sau biyar ko bakwai ko 10, kai kin dame ni, na sake ki sau 10 misali. To ta saki a bisa uku nan sun haramtar da ita gare shi. Sauran ya yi wasa da littafin Allah da su, za a kama shi a tambaye shi gobe a lahira. Saboda wannan hukunci ya zo ya tabbata. Limamai guda huɗu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbal, su huɗu nan sun yarda idan mutum ya saki matan shi fiye da ɗaya a baki ɗaya a lokaci ɗaya, to wannan shika ya tabbata. Wanda ya saba ma mutane cikin wannan kadai Ibn Taymiya rahimahullah, shi ya ce a idan mutum ya saki matan shi uku a baki ɗaya ɗin nan ya saba wa Allah, shi kan bata kama ba. To wannan ko da shi wannan yana da daɗi ga mutane, amma dai ya saba ma umarnin shi a wato Sayyidina Umar da Usman, wanda annabi ya ce musu: "Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin." Wannan tana daga cikin sunna na khulafa'ur rashidin. Wanda yake Sayyidina Umar wani lokaci yana da hukunci mai tsanani kan wasu abubuwa, amma nan kam sauran limamai duk sun bi shi akan wannan lamari. Kuma an bi shi. Ibn Taymiya shi Hanbali ne, yana bin Imam Ahmad bin Hanbal, amma wannan matsala ya yi ijtihadi a nasa ra'ayin, shika bai zauna ba, amma sauran limamai gaba gaba ɗayan su, su da mabiyansu duk sun yarda shikan ta zauna.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, mun halatta maka matanka waɗanda ka biya sadakinsu, duk waɗannan mata halal ne gare ka. Wa ma malakat yaminu, da kuma abin da ka mallaka na bayi, na ƙwaƙwarai ko kuma dai bayi.
وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Da kuma abin da wato ka mallaka na daga cikin abin da Allah ya baka na ganimomi da irin na mata, to duk halal ne gare ka, wanda ka zaɓa ka ɗauka.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك.
Haka nan kuma mun halatta maka ka auri wato ƴaƴan bafaninka da kuma bafaninka mata da maza, da kuma kawunanka mata da maza, ka auri ƴaƴansu halal ne gare ka, waɗanda suka yi hijira tare da kai, ba waɗanda sun zauna a can Makka tare da kafirai ba.
وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي.
Kuma idan wata mace ta zo ta tsaya a gabanka ta ce, "Ya manzon Allah, na sadaukar da kaina gare ka, wato na baka kaina, wato na baka kaina ka aure ni, wato ka aure ni." To wannan matan ma in dai ka so ka aure ta.
إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Idan annabi ya so ya aure ta, irin wannan matan da za ta zo ta tsaya ta ce ta ba shi kanta ɗin nan, in yana so ya aure ta, to zai aure ta, kuma ta keɓanta gare shi, sauran muminai ba su da rabo a cikinta.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم.
Hakika abin da muka faranta a kansu game da aurensu da matansu, ai mun san shi, su shari'ar su na mun bayyana musu ita.
وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Wato da kuma abin da mun faranta a kansu game da bayansu, shi ma an bayyana musu shi. Likai la yakuna alayka haraj, saboda kada ka ji kunci a ranka, ƙunshi a ranka game da wannan auratai auratai da kake yi.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah Ubangiji mai yawan gafara ga bayinsa kuma mai jin kai ga bayinsa muminai.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Wajen rabon darare kuma kana kawo wanda ka so ka yarda da shi wurinka, ko kuma da kuma kana bar wanda kake so kuma a gidanta. To wasu kuma suka ce a'a, ka bar ɗaya, wato ka bar ta wani lokaci, in ka ga dama ka dawo da ita, Ko ka barta ko ka dawo da ita, ba mai sa baki gare ka cikin wannan lamari.
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك.
Wanda ka sake ta kana so ka dawo da ita, sai ka dawo da ita, babu wani laifi a kanka.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن.
Wato ka yi fushi akan wata ta ka zauna gidanta kwanaki ta ka dawo da ita, duk babu laifi a kanka. Inda ka ganta ta yi wani abu ba daidai ba, ka yi mata fushi, ta zauna gidanta, lokacin da ka fice kuma ka zo da ita, duk wannan babu komai a cikin shi. Haka nan kuma wanda da ka rabu da ita kana so ka dawo da ita, sai ka dawo da ita, babu wani abu a kanka a cikin waɗannan abubuwa duka. ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين. Wannan yafi, wato yafi faranta musu rai kuma kore musu baƙin ciki, kuma za su yarda da abin da ka ba su komai ƙanƙancin shi dukansu.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Allah ko ya san abin da yake zukatanku ko mutane, kai annabi da matanka da sauran al'umma gaba ɗaya, abin da yake zukatanku Allah ya sani.
وكان الله عليما حليما.
Allah Ubangiji masani ne, mai haƙuri ne da bayansa ga abin da suke yi ko ba daidai ba da yana musu haƙuri. Wata mace ne wata rana ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa'azinsa, cikin sahabansa sai take masa, ya manzo Allah, na sadaukar da kaina gare ka, na baka kaina, ka aure ni. Yana kallon ta, tana da kyau komai, amma shi annabi ya ki magana. Yana kallon ta, yana duba, lokacin tukuna ba a hana mishi ya karɓi wasu mata ba. Cikin wannan sura zai zo cewa daga baya aka ce masa iyakar waɗanda kake da su su ne matan ka duniya da lahira, ba za ka ƙara wasu a kansu ba nan duniya. Da ita matan nan tana tsaye, tana tsaye, ba ta yi, shi bai yi mata magana ba. Sai wani sahabi ya tashi ya ce, manzo Allah, ba ka son ta, ina son ta ne, ka aure min ita. Ya ce masa, to kana da sadaki, abin da za ka yi sadaki da shi? Ya ce, ni kan bani da wani abu sai dai wannan zani da na ɗaure na suturci a ɗaura da ita, bani da komai. Ya ce sa wannan ɗaura wannan tufafin ta ai ba za a iya cire maka ba, amma ka je ka nemi wani abu ka kawo. Ya ce ai bani da komai. Ya ce ko da zobe na ƙarfe ka je ka nema ka kawo. To ƙarshe dai bai samu wani abu, ya haddace daga Fatiha zuwa lam yakuni. Ya ce wannan dai Alƙur'ani nan shine abin da na haddace, inda zai wadatar. Ya ce masa, to ka karantar da ita, ya zama shine sadakin ka gare ta, ka koya mata wannan. Ya koya mata ko ya aure ta. Allah ya taimaka mana, Allah ya kiyaye mu. Haka dai shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana sauƙi wajen aure, amma yadda muka jawo makanmu yanzu kuma kowa ya sani yadda abun ya zo ya zama aure ya zama yaƙi. To Allah dai ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Bismillah.
Akwai tambayoyi guda uku. Na farko, yan uwa suna tambayan bayani kaɗan akan dalilin addu'o'i da ake bayan sallan farilla.
To musulmi, tun da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su taɓa barin addu'a bayan sallah ba. Bayan kowace sallah suna addu'a. Har wata rana manzo Allah ya ga wani mutum, wani sahabi. Don an sani a zamanin manzo Allah mutumin da za a ce assalamu alaikum ya fita daga masallaci munafiki ne. Shi ya ga wani sahabi wanda ya san shi da imani, ya tashi ya fita bayan sallama. Sai yake musu, ku kira shi, yaushe wannan mutum Allah ya same shi da wannan masifa? Za su ku kira shi ya zo. Ya zai masa, ya kai ka gama da assalamu alaikum ka tashi ka fita, ba ka yi tasbihi ba, ka yi addu'a ba, me dalili? Yace manzo Allah, wallahi ban yi munafunci ba, munafunci ba ne. Matata ni da ita duk wannan shine tufafin. Zan je bata ta suturce kanta ta yi sallah. Shi yasa na gudu kar lokaci ya wuce. To manzo Allah ya ce masa, to haka ne? Yake ya ce, to da kyau. Ka je da ka yi ka bata ta yi sallah sannan ka dawo. Ya je bata ta yi sallah sai ya dawo. Sai ya ce masa, to gashi za a ba, an ba shi da wani abu, mutane sun yi shi sadaka. Ya ce, to ka je ka nemi itace ka gyara, ka samu gatari ka sa, ka je jeji ka yanka itace ka zo ka sayar, ka yanka itace ka zo ka sayar, har ka samu tufafin kanka da matarka.
Ya ce to manzo Allah, sai ya ɗauka, ya ce masa na yafe maka juma'a, amma Allah ya yafe maka, kar ka zo ranar juma'a, ka ci dai, ka je ka yanka ka sayar har dai ka samu wani abu ka zo da shi. Ya je ya sayar itace, yana sai da itace ya samu wani abu mai kyau, ya riƙe zo gun annabi ya ce manzo Allah gashi abin da na samu. Ya ce duk wannan ka samu? Ya ce na samu. Ya ce to ka je ka sayi tufafi gare ka da matanka, sauran ku sayi abinci ku ajiye, kuma wannan sana'a kar ka barta, ka ci gaba da ita, Allah zai sa maka albarka a ciki. Ya ci gaba da wannan. Musulmi suna addu'a bayan sallah, domin bayan sallah lokaci ne na karɓar addu'a. Dama manzo Allah ya zana, wato akwai wani littafi da na rubuta a wannan matsala, ina zato har ma an buga ko? Yawwa, ƙarami ne wani littafi. Wani tambayar na aka yi mini wata rana game da wani masallaci a anguwan Ibrahim Taiwo a Federal Locus. To aka tambaye ni kan wannan masallaci, wani malami ya ce musu ai addu'a bayan sallah bid'a ce, bai da kyau. To suka zo da nake a to mutum kan da kansa ya faɗi abin da ya ga dama, lahira dai za ta tara mutane kuma za a tambayi kowa akan abin da ko abin da zai ya faɗa, yau mai fa sadiqina sidqu. Saboda haka abin da dai shari'a ta faɗa, to na kawo duk hadisai abin da sun shafi wannan abu, kuma abin da sai mai risala ya faɗa duka dai kun sani. Saboda haka addu'a bayan sallah daidai ne, babu laifi a kansa. Kuma bayan kowace sallah, balle ma addu'a bayan sallar la'asar, addu'a lokacin da liman yana sallah, wato yana huɗuba, wato ya zauna tsakanin huɗuban nan da huɗuban nan, kuma bayan kiran sallah, duk lokutan nan lokuta ne na ijaba. Saboda haka daidai ne a yi addu'a bayan sallah.
Akwai mai tambaya na cewa hukuncin iyaye da suke ba da umarnin a yi saki, shin a bi umarnin su nan ko dai mutum yana son?
Eh to annabi sallallahu alaihi wa sallama ai ya gaya ma sai abin nan dan Sayyidina Umar ibn Khattab ya saki matansa saboda ubansa ya umarce ya sake ta. To amma fa in akwai adalci, domin ita wancan matan tana matsawa Abdullah dan Sayyidina Umar din kusan ta fitar shi daga addini, shi yasa manzo Allah ya yarda. Amma iyaye bai kamata su nemi shikan ƴaƴan matan ƴaƴansu ba sai in akwai dalili. Babu dalili ba wajibi ne ba. A nan biyayyan ba ta zama kamar na sauran biyayya ba.
To ‘yan uwa kuma suna tambaya kan iya ikon uba wurin aurar da ‘yarsa mace, ya ce sai shi abin da yake so, ita kuma alhali ba ta son wannan.
Ba a tilasta mata in dai ba ta zaɓi wani lalataccen mutum ko mashayi ko ɗan ƙwaya ko kuma ɓarawo wanda an san sa da sata. To in ta ya zaɓi wani mutumin banza, a nan yarinya tana da ikon ta ƙi. Amma in ya zaɓan mata musulmi wanda yana da kamun kai kuma Allah ya rufe masa asiri, ko da ba san haƙiƙanin sa ba ne, masturi, to ya kamata a bi shi. Ya uban yana da iko ya tilasta masa ta aure shi.
Na ƙarshe, hukuncin allura azumi da kuma inhaler, ko yana ɓata azumi?
Inhaler mai azumi ba yi amfani da shi, amma allura ana iya sa, ba ta karya azumi. Shi kenan? Yawwa.
Amin. Amin. Amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
كفاني شرور الجن
والإنس من نفى، لجى البغي والأسواء بالنور مصطفى. كفاني مكر الماكرين وكيدهم، كفى الضر والبأساء عني والجفا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وألزمني علمني ذكر الحبيب ومدحه، عليه صلاة الله ما شارق خفا، عليه صلاة الله كالقدر والحصى وكالرمل والأوراق ما دام مؤتفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل ما اصطفى، محمد عبد الله سيد خلقه، وسلم عليه وارحمن وشرفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. تجلت له الذات العلية ساذجا، وعين الأعمى والطمس موضا ومتحفا، فتممه رب كريم أحبه وأكمله حسا ومالا وضاعفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. هباه وأجده وقرب ذاته لحضرته العليا وأعطى ونيفا، فهو أول التوحيد أول قابل تجلي ذات الحق زازها رفرفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. وأول موجود وأول خادم وأول معدوم أطيع وأتحفا، وأول مذكور وأول ذاكر وأوفى لنا خرقا سريا مشرفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. فأعطى لكل الخلق كل فواضل، وأعطى لأهل الفضل فضلا ونفنفا، به بنى سر الكائنات فآدم فنوح فإبراهيم فالكل أتحفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. فموسى فعيسى ثم حبي محمد به أتحفوا حمل الأمانة والوفا، وما رئ من خير الأنام محمد سوى ظله معي الظلال مسقفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. بغار حراء قد أتته رسالة من الله ما جاءه متعكفا، فجاء نذيرا داعيا ومبشرا وأرشد من قد كان قبل تعسفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. وصلى وصام الصيف حج مجاهدا وزكى وشاد الدين والكون سقفا، وجاهد فيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. كذلك أسرافيل جاء مبارزا، كذلك عزرائيل للحرب لففا، ب5000 أتوا بشارة وناصره مولى البرايا وقد كفى، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. أبو بكر العلي الإمام وسيدي، أبو حفص الفاروق حبي من صفا، وعثمان ذو النورين والصنو قد أتى، علي أبي السبطين كالليث مشرفا، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. وطلحة سعد والزبير سعيدهم، ونجل لعوف ثم عامر من وفى، فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى، عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. بكسركم الأصنام جبر قلوبنا، وشدتم منار الحق أعلى وأشرفا، يا الله يا رحمن يا حي واهبي، أقم بي أركانا لدينك ذا اغتفا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. أرجي ورب البيت منك تداركا لقرن، وأرجو الدار منك تعاطفا. رجائي كبير واسع دون فضله، أيا رب فضلا منك لطفا تلطفا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. فلا راحة للعبد في غير نيله مطالب وافت بار جود منيفا. بجاه رسول الله حقق رجاءنا، فنغفو لهم آثار صدق ونغتفى. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقنا إلى الذكر والحب. وجاههم عند الإله وجاه من أتى بعدهم بقاف آثار مقتفى. عليه صلاة ربه حق قدره، وآل وأصحاب ومن قد تحنفا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقنا إلى الذكر والحب.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.